Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya samu wakilcin mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, a yayin bikin tallafawa manoma a jihar Yobe da kayan noma domin yalwata noma a jihar baki ɗaya. A cewarsa, Sanata Kashim Shettiman na jinjina wa jihar musamman tsayawa ka'in da na'in domin ganin cewa an tallafawa manoman domin samar da abinci a jihar da ma ƙasar baki ɗaya.
It is encouraging for the people, inspiring for other states, and hopeful for all of us to see the good people of Yobe State demonstrating strong resilience to reclaim their means of livelihoods. This support by the Yobe State government will therefore make agriculture attractive and improve the farming population in the state to attain food security and economic prosperity.
Daga bisani kuwa, mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya kirayi al'umman jihar Yobe da su tsaya ka'in da na'in domin ganin cewa sun gudanar da aikin noma da kayan da aka basu domin yalwata tsarin noman. Kana gwamnan ya kara da cewa sun kafa kwamiti domin ganin cewa an tsare dukiyoyin al'umma da kayansu da kuma ganin cewa ba a fidda ita wata jihar ba, domin al'umman jihar aka samarwa don gudanar da ayyukansu kamar yadda ya bayyana.
This agricultural revolution we are embarking on is in tandem with the federal government's food security and agricultural mechanization agenda. I therefore urge you all to support the program for us to succeed.
Kwamishinan yaɗa labaru da lura da al'adu na jihar Yobe, Abdullahi Bego, ya kirayi al'umman jihar da su tsaya ka'in da na'in domin ganin cewa sun amfana da abin da kuma gudanar da ayyukan abin a jihar su domin cin gajiyar abin.
An nuna cewa lallai dole ne waɗanda aka ba wannan abin dama manoma ne wanda suke da buƙata. An ɗauko su ne saboda su manoma ne kuma za su iya amfani da shi wajen inganta harkar nomansu. Kuma muna fata hakan da zai yi amfani da shi. Jami'an tsaro suna sa ido kuma an ba da su umarni cewa kar wannan kayan ya fita daga faɗin jihar Yobe. Ƙwariyar jihar Yobe kar ya fita da shi, kuma in an gani kowane ne mutum ya fita da shi, in dai wajen Yobe ne, za a kama shi. In zai amfani da shi a cikin jihar Yobe kuma ya amfani da shi wajen inganta harkar nomansa. Kuma su jami'an tsaro ai ba za su gaya maka ga matakin da suka ɗauka wajen tabbatar da wannan ba, dabarar su ce, amma za su yi amfani su tabbatar cewa hakan ya faru. Kuma in bai faru ba, idan aka kama mutum za a ɗauki matakin da hukuma ko doka ta ya dace a kansa.
Daga ƙarshe kuwa, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya yi gwajin kayan aiki da gwamnatin ta samar, inda ya gwaji da tractor tare da kuma nuna masa sauran kayayyakin da jihar ta samu domin yalwata harkar noma a faɗin jihar Yobe baki ɗaya. Usaini Tijjani Jallaba, Hijira TV, daga Damaturu fadar jihar Yobe.